To ai haka ne yanzu abin da ke faruwa a yanzu. Ko hijabi mace ta saka, to matsala ce, sai ta zama wararriya, sai ta zama abin kyara a cikin al'umma. Wato na kawo wannan magana ne saboda wani abu da ke faruwa, kuma saboda mu yi magana a kansa. Shine lokacin da ake zana wannan JAMB ɗin daga jiya zuwa yau, yanzu ana ta zana JAMB, yan uwanmu, yaranmu, yan uwanmu, kannanmu suna ta zana JAMB domin su samu su shiga jami'a. Amma ka je ka duba duk inda ake zana JAMB ɗin nan fa, akwai garuruwan musulmi. Babu wani guri da kaga an ruwaito cewa saboda wata ta shiga da guntun siket an hana ta shiga ta zana JAMB. Akwai? Amma wai sai gashi a jihar Ibadan, Oyo State ko, wata ta je, ga bidiyo nan yana trending a social media. Kuma this is not the first time. Kawai za ta shiga ta zana JAMB. A wata ruwayar ma ana ganin kamar mata aure ce, saboda na ga jawabin shi shugaban, me sunan shi, shugaban kan, shugaban shi, me sunan shi, JAMB din. Kun san musulmi ne, kuma yana ƙoƙari, yana da kishin addini. Shugaban JAMB din ya taka ya tafi har wannan center. Ni yana da bidiyon. Ya je ya same su, ya zauna da su, ya ce, "Yanzu saboda Allah za a rubuta wannan jarabawan ku sa matan aure ta cire hijabinta? Ku sa matan aure? To a ina aka bayyana a doka cewa in za a zana JAMB sai an cire hijabi? Kaga babu wannan a cikin doka. Kuma ya kamata mu 'yan Najeriya mu koyi wani abu, shine challenging. Ta cire mana, ta cire. Mu koyi wani abu mai suna challenging. Idan mutum ya ce maka ba a kaza, sai ka ce, "Nuna min wajen a doka, a nuna min wajen a doka, don ina da right a nuna min wannan." Amma ba wai kawai mutum wai yayi biyayya ba, saboda wai kamar wata ƙasa ne da ake zaune ba yanci, ba doka. Saboda mutum bai da dalili da zai ce ya kawo wata doka wanda ita kanta hukuma bata tsara wannan dokar ba. Kuma Najeriya ƙasa ce mai yanci wanda take da masu bin addinai daban-daban. Kuma a cikin dokan constitution din ya ce ya ba wa kowane addini, ɓangaren addini dama su practicing din addinin su gwargwadon yadda suka fahimta. Akwai shi a cikin doka. Haka idan kuka duba wasu shekaru da suka wuce, haka wata ana ce mata Firdausi a Maska ne, aka hana ta calling to bar saboda hijabinta. Wannan yayi trend a social media, wai sai ta cire hijabinta. To wai me ya shafi wa'annan kafiran arna da mu a yayin da suke kallon addinin Musulunci addini ne mai tashin hankali? Akwai tashin hankalin da ya wuce wannan? A ai muna ganin cewa idan hijabin nan zai iya yiwuwa ta shigo da bomb. Ya zo yana yan ta'adda da ake kamawa da bindigogi da waye, duk ba ga sai yan Birom ba ne, arnan ne gaba ɗaya. Ga suna har coci coci ana kama manyan fastoci da bindigogi da sauransu. Idan misali ma ana tsoron wani abu ne saboda security, ai mace ce kuma take ta hana ta, za ta yi searching ɗinta from up to down, ta yi searching ɗinta. Idan ta gaba komai, sai ta ce ki shiga. Kai, idan yau makarantunmu na arewa muka ce ba za mu sake barin wata 'yar iska da guntun siket ta shiga makarantarmu ba, ai muna da hujja har a addinin nasu. Ba ma wai a doka, har a addinin nasu za mu kawo musu hujja a cikin littafinsu da ya nuna bai kamata a yawo tsirara ba. To suna so su gaya mana cewa su addininsu addinin tsaraici ne, addininsu addinin karuwai ne. Dan karuwai suke yawo tsirara, su fito da guntun skirt, su fito tsirara. Kaga inda ake neman yanci, malam. Wannan abin da arewa faru, ba za ka ji manyan arewa mu yi magana ba. Ba abin da zai faru. Ire-iren wayan abin nawa suka faru a yankunan namu ma. Amma wannan da yake mutanen da suka san yancin kansu, bayaraben mutum shi ya san right ɗin shi, sannan shi ba lusari ba ne, ya san me yake yi. Shi yasa kaga sun ta ya tashi musamman akan wannan issue din. Amma mu yanzu na abubuwa nawa aka tauye mana, me ma suke iya yi manya? To ya kamata wannan ya zama doka. Kuma na gani a email, na ga sun tura, sun ce wannan doka ne daga yanzu, kar wanda aka ƙara cirewa hijabi dan za ta jana JAMB. Kuma duk wayannan abubuwan intentionally suke yi shi, shine su watsa musu, sa mana kyamar ilimin. Yanzu ɗaya Idan aka watsa mu, aka zama da kyaran amman ilimin, muka zama yan Boko Haram. To shi wannan mutumin da ya je ce ta sa hijabin, a ba ta yancin sa hijabin, ba albarkacin ilimin ba ne? Ashe kaga dole mu yi ilimin don mu kare addinin mu. Yanzu ba din yana kan wannan matsayin ba, ya za a iya fighting akan wannan? In wani arne ne a wajen, ba abin da ya dame shi, haka za a yi ya wuce, kuma abin da muka iya. To shi yasa muke ganin duk wani mutumin da zai yaki addini ko kuma ya kawo abin da zai raba kan 'yan Najeriya, dole mu taru mu yaƙe shi. Kuna zargin addinin Musulunci da cewa addini ne mai tilasti, mai matsawa mutane. To yanzu ko wannan ba matsawa ba ne? Ku ce dole sai mutum ya bi ra'ayinku. Ba za mu yi mamakin wa'innan tsanan ba, saboda Annabi ya gaya mana, Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai Allah ya ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba. Al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci. Duk inda wani musulmi yake riƙe da wani madafin iko, daga cikin alhakin da Allah ya ɗora masa shine ya kare addininsa a wajen. Yanzu wannan mutumi dai da yake riƙe da hukumar JAMB, ai shi ko ya tsira a gaban Allah akan wannan abin da ya yi abin da ya dace, saboda ya yi amfani da kujerar shi wajen kare mutuncin musulmai. Ta ya za a yi a ce wai dan za mu zo mu jana JAMB, wai sai mun koma karuwai irin ku, mun koma masu yawo tsirara irin ku? Idan aka nuno hoton Mary kuma sai ka gansa kuma da hijabinta da lilminta, sai ka rasa wani irin hujja su suke da shi game da irin wannan abin. Shin suna ma karanta addinin nasu? Galibin irin wayannan fa areas boys ne fa, yan zaman banza ne, ko coci ba sa zuwa. Eh, duka ga nan. To wallahi wannan ya zama darasi wa duk sauran hukumomi. Kaga yanzu halin nan da ake ciki a Najeriya, wallahi duk dama suke jira, duk abin da muke da shi na dama a addini, wallahi sai sun watsa shi. Ina tabbatar maka da wannan abin. Duka suna, duk wani munafikin da yake tunanin cewa wai Kiristocin Najeriya suna a shirye suke a haɗa kai, a shirye suke mu zauna lafiya, wallahi yana yaudaran kansa ne. Kai ne dai kai kake son zama lafiya. In kaga sun bakka, in ji Allah, Allah ya ce ba yadda suka iya da kai ne, amma in suna da iko sai sun watsa ka. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa me? Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Allah ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar. Allah ya ce iyayya da wato ainihin gaba da tsananin wato tsana, Allah ya ce ta bayyana a bakunansu, amma fa abin da ke cikin ransu, Allah ya ce ya fi girma, ba ma su fito da shi ba ma. Allah ya ce duk ran da suka samu dama a kanku, to za ku gane kuranku. To shi yasa mu a matsayinmu na musulmi, ba wai muna kyamar Kirista ya samu wani matsayi ba ne. Mu abin da muke tsoro cutarwansu ga addini. Amma ba wani musulmi da yake hassadan dan abawa Kirista wani matsayi. Yanzu wani a mafitan da aka ɗauki hukumar INEC aka bashi, yanzu ba an fara ganin shiriri ta da ya fara yi ba, an fara ganin tsare-tsare yana a tsarin ma da yake ma zaɓen 2027 ma a tsarin sa ba zai yi ba. Wannan shine tsarin sa. Maganan ɗauki ɗora ake yi yanzu, maganan ɗauki ɗora ne ake so a yi. Suwa za su cuto? Musulunci da musulmai. To da ma a ce mutane ne wanda aka ɗora. Yanzu ka duba wannan harin da aka je aka kai, me sunan shi, Yola, aka kashe wajen sama da mutane 100 da jirgin saman Najeriya. Yobe ne ko? Wai maganar da ministan tsaro yake yi, Christopher Musa, a wani magana daga ana yadawa nashi, wai ku kwantar da hankalinku. Wannan hari da muka kai, muna da ilimi game da kai harin. Ba wani kuskure da muka yi, 'yan ta'adda muka kashe. Malam fa a wanda aka kashe akwai mata, yara da duka a cikin wannan kisa. A kasuwa da mutane ke zuwa suna sayayya, ku ce 'yan ta'adda ne a wajen. Kun ga illa ko? Wannan ma mutumin da ake yaban shi, ake ganin zai wani abu, in ya sun samu daman ziya isa, ba sai abin da 'yan uwan shi suka ce mishi ba, ko da yana da niyyar gyara. Abin da fa yake faɗa kenan. Amma akwai lahira ai ko? Akwai lahira. Mu je zuwa, ku ci gaba da wasan kura da matsalar tsaron Najeriya. Kuna nan za ku sauka a matsayin, kuma za ku ɗandana abin da ake ɗandana. Ai ga yi wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Akwai mutanen da zamanin Jonathan da su aka yi wannan damagar. Dukkan su bayan sun sauka, ka kalla abin da ya bi baya. Da daman su sun mutu. Da daman su sun mutu. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala duk makircin makiya addini, Allah ka mayan musu. Allah ka kara addinin Musulunci da musulmai. Kuma Allah ta'ala muke roƙo, wannan mutumi da yake shugaban jama'a, Allah ka masa albarka. Allah ta'ala ka ƙara ɗaukaka sha'aninsa.
Allah Ta'ala ka gafarta mai kurakuransa. Allah ya yawaita mana irinsu. To a nan za mu tsaya saboda lokaci, insha Allah Ta'ala sai mu tashi wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 insha Allah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum.